Batun dawowar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, rahotanni na nuna cewa ba abubuwa bane da za su tabbata a halin yanzu. To ko me ya jawo hakan? Waɗannan raɗe tare da yamma da ake ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai dawo a cikin 'yan kwanakin nan, ma'ana wannan makon da ke karewa, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatarwa. Majalisar Dokokin Jihar Kogi ta zaɓi sabon kakakin majalisar biyo bayan tsohon shugaban wanda ya aje aikinsa a ranar Larabar da ta gabata. To ko me yasa ya aje aikin nasa? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatarwa. Ɗahir Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 151 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Mukaddashin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ce gwamnatin tarayya ta dukufa wajen ganin an ceto malaman jami'ar Maiduguri da ma'aikatan kamfanin NNPC da ƙungiyar Boko Haram ta garkuwa da su. Osinbajo ya bayyana haka ne a lokacin da yake kaddamar da wani kamfanin sarrafa shinkafa a garin Argungu ke jihar Kebbi. Mukaddashin shugaban ƙasan ya ce mutanen sun sadaukar da rayukansu domin yi wa ƙasa aiki, don haka tsaron lafiyar su yara ta yi auyen gwamnati. Idan dai za a iya tunawa, a makon da ya gabata ne 'yan Boko Haram suka yi wa ayarin mutanen masu binciken man fetur daga jami'ar Maiduguri da ma'aikatar NNPC kwanton bauna a jihar Borno, lamarin da ya kai ga asarar rayukan sojoji da wasu 'yan sintiri na sa kai. Dan majalisar dattawa Sanata Dino Melaye ya buƙaci mukaddashin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya sanya dokar ta ɓaci a jihar Kogi kafin a yi wa tsarin doka karan tsaye. Dino Melaye ya bayyana haka ne a shafin sa na sada zumunta, inda ya korafi akan yadda aka kai wani ɗan majalisar dokoki na jihar Furaye da sannan makama hari, wanda ya koma bakin aikin sa bisa nasarar da ya yi a kotu dangane da dakatar da shi da aka yi na tsawon watanni 6. Sanatan ya kuma buƙaci jam'iyyar APC ta kalubalanci zagon ƙasan da gwamna Yahaya Bello ke yi a jihar. A cewar sa, amfani da 'yan daba da makisa da gwamnan yake yi yayi kama da tsarin mulkin kama karya na tsohon shugaba Idi Amin na ƙasar Uganda. Ya ƙara da cewa mummunan harin da 'yan barandan gwamnan suka kai wa 'yan majalisa sannan makama ba karamar barazana ba ce, don haka ya ce ya zama wajibi mukaddashin shugaban ƙasa ya kaddamar da dokar ta ɓaci a jihar Kogi. Ministan Shari'a Abubakar Malami ya bayyana dalilin da yasa ba a fara amfani da kuɗaɗen da aka kwato daga hannun barayin gwamnati ba. A cewar sa, an karɓo kuɗaɗe da dama, amma gwamnati ba za ta fara amfani da su ba saboda dokar ƙasa ba ta yarda da hakan ba. Yana mai cewa 'yan majalisa ke da alhakin yin kwaskwarima a kundin tsarin mulki. Ministan ya bayyana haka ne a wajen wani taro na gwamnonin jam'iyyar APC da ya gudana a jihar Kebbi, inda ya ce sakin waɗanda aka kama da laifin aikata almundahana yana ce ma jama'a tuwo a ƙwarya. Malami ya ƙara da cewa muddin ana son a samu sauyi a irin waɗannan abubuwa, sai majalisa ta yi wa tsarin dokoki gyare-gyare. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kai wa shugaba Muhammadu Buhari ziyara a gidan Abuja da ke birnin London tare da tsohon gwamnan jihar Osun Prince Olagunsoye Oyinlola. Rahotanni sun ce Obasanjo ya isa gidan Abuja ne a ranar Asabar da ta gabata da misalin ƙarfe 9 da dare bisa amincewar shugaba Muhammadu Buhari. Wata majiya ta ce shugabannin biyu sun yi raha tun kafin su shiga gidan, inda Obasanjo ya shaida wa shugaba Muhammadu Buhari cewa ya ji daɗin ganin sa a cikin ƙoshin lafiya. Shugaba Muhammadu Buhari dai ya nuna matuƙar farin ciki dangane da wannan ziyara ta Obasanjo. Majiyar ta ci gaba da cewa bayan sun gaisa, shugabannin biyu sun shiga wani ɗaki inda suka yi ganawar sirri ta tsawon mintuna 40. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kaddamar da wani cikakken bincike akan satar da aka tafka a gidan tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da ke Abuja. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce binciken farko ya nuna cewa wasu abubuwa ne kawai barayin suka yi awon gaba da su daga gidan. Wata majiya ta tabbatar da cewa binciken 'yan sandan ya saba wa ikirarin mai magana da yawun Jonathan, wanda ya ce barayin sun wawushe dukkan kayayyakin da ke gidan. Rundunar 'yan sandan ta ce yanzu haka tana ci gaba da gudanar da bincike akan jami'an 'yan sandan da ke gadin gidan. Jam'iyyar APC ta ce rashin lafiyar shugaba Muhammadu Buhari lamari ne da ke haddasa tarnaƙi wajen aiwatar da manyan manufofin gwamnatin da ke kan karagar mulki. Bayan wata ganawa da suka yi da mukaddashin shugaban ƙasa a fadar sa da ke Abuja, shugabannin jam'iyyar a matakin jihohi sun ce sun tattauna ne dangane da al'amuran da suka shafi tafiyar Najeriya. Shugaban jam'iyyar APC reshen jihar Lagos Henry Ajomale ya ce ko shakka babu rashin lafiyar shugaba Muhammadu Buhari ya shafi tsari da kuma alƙawuran da jam'iyyar ta yi a lokacin yaƙin neman zaɓe.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. Batun dawowar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, rahotanni na nuna cewa dai abubuwa ba su riga sun kammala ba. Duk da ana ganin fadar da shugaban ƙasa na ci gaba da yin sauye-sauye tare da ganin cewa waɗansu ma'aikata ana soya musu wuraren aiki, amma dai an tabbatar da cewa ba hakan ba ne. Kan wannan ne mukan tuɓi wakilinmu na fadar shugaban ƙasa Hassan Umar Faruk domin ya ƙarin haske kan wannan yamaɗiɗin da ake yi da kuma abubuwan da ke zuwa ke dawowa na cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana kan hanyar dawowa.
Tun bayan da shi Shi shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo ya je birnin London, yake cewa ai kwana-kwanan ne shugaban zai dawo. Haka wasu na hannun shi ministan sufurin jiragen sama da sauran makamantan mutane irin wannan kullum sukan ce ai shugaban ya samu sauƙi kuma ba da jimawa ba kowane lokaci za a gan shi. To wannan satin abin da ya sa maganar ta ƙarfi, abubuwa biyu ne suka faru. Bayan da aka jiyo wani jami'in da ke tare da uwar gidan shugaban kasa mai magana da yawunta ya ba da wani rahoto wa jaridar Daily Trust cewa ai shugaban zai dawo kwana-kwanan nan, kuma ma har ma ita uwar gidan shugaban ƙasar ake sa ran cewa za ta dawo da ita da yayanta, kuma ba da jimawa ba ne shugaban zai dawo, domin kasan tana can tare da shugaban ƙasar tun lokacin da ta tafi can birnin London. Har da kuma maganar gwamnoni da suka je suka dawo su ma, musamman shugaban gwamnonin jam'iyyar APC Rochas Okorocha ya ba da wa'adin makonni 2 ne, kuma wannan makonni 2 sun cika a wannan mako. Sannan wani abu babba da ya kara sa jama'a suke ganin kamar alamar shugaban zai dawo ko ma ya dawo shine tashin jirginsa daga inda aka saba ganin shi. Akwai inda aka ajiye jirgin a wani filin sauka da tashi na jiragen sama da ke birnin London, sai aka ba wannan jirgi. Kuma kafar sadarwa ta BBC ta ba da wannan rahoto da wasu ke sa ran cewa ai shugaban ƙasar ma yana kan hanyar dawowa. To amma dai da muka tambayi jami'an da ke da ruwa tsaki musamman kan abin da ya shafi magana da yawunsa, sun kare ta ko kuma sun musanta wannan zance, don ma sun ce ai shugaban da zai dawo akan bayar da sanarwa kamar yadda aka yi a baya, kuma hakan ne. Sannan dan maganar shirye-shirye da ake a fadar shugaban kasa, ai dama kowane lokaci ita wannan fada tana shiri ne, ko dai kaga ana sabon fenti a wani wuri, fentin da kila a sauran gidajen mu ne kila sai ya yi shekara ko shekara, amma wannan fada kila bai fi wata 2 ba ko wata 3 sai ga ana soya shi, da kuma sa tuta da jami'an tsaro suna tsaya wannan fada. Dama kowane lokaci irin waɗannan al'amura sukan gudana. So babu wani abu sabo a fadar shugaban ƙasa da za a gani ka ce ai shugaban na da aniyar dawowa.
Yanzu dai a iya cewa har zuwa yanzu ba a san takamaiman ranar dawon shugaban ƙasa ba.
Eh, zuwa yanzu babu wasu bayanai da suke kama da hakan cewa rana kaza ne shugaban kasa sai dawo. Wato wasu majiyoyi da ba su a bayyana sunan su ne za su iya gaya ma, wanda kuma a matsayin mu na manema labarai ba za mu amfani da irin wannan labarai da muke kira kanzan kurege ba.
Duk masu yada irin wayannan labaran kamar a kafafen sada zumunta na zamani da wasu jaridu haka, a iya cewa dai kawai suna dai bayyana ra'ayinsu ne sakamakon irin soyayyar da suke wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ko?
To a jiya muna tare da shi ministan to labarai Lai Muhammad a lokacin bayan an gama taron majalisar zartarwa, a lokacin ne bayanai suka sami mu cewa ai shugaban kasa ma wai yana gidansa a zaune, kamar yadda ake watsa a kafafen watsa labarai cewa ai shugaban kasan ma ya dawo. Amma abu mamaki shi ministan bai sani ba, sauran ministocin da suka gama taron majalisar zartarwa ba sani ba, bakar da shi shugaban kasa da ke ofis ɗinsa yana aiki ma bai sani ba. Amma ka bincika wannan labari babu ƙanshin gaskiya a ciki. So da idan waɗannan labarai ne za a bi cewa na kafa yanar gizo cewa ai shugaban kasa ya dawo ko zai dawo, to gaskiya waɗannan labarai babu ƙarshen gaskiya, kuma babu wani abin da ya kama da haka. Mu da muke fada shugaban kasa babu abin da muka gani ya canza.
To ina zancen cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya samu sauƙi? Ku ne idan 'yan Najeriya a nan fadar shugaban kasa, ina gasken wannan lamari?
Hakan ake faɗi tuntuni, kuma kamar na gama tun daga bakin mukaddashin shugaban kasa da sauran mukarrabansa, har ma da gwamnoni da suka je kashi biyu. Akwai gwamnoni da suka je kashin farko da kuma shugaban gwamnoni da wasu gwamnoni shida, kowane ɗaya daga wato yankin yake wakilta ya fito cikin sa, da gwamnonin jam'iyyar PDP suka je suka dawo suka ce shugaban ya samu sauƙi kuma suna ganin ba da daɗewa zai dawo. Da haka maganar sauƙi ya samu daga rahotanni da ake samu da hotuna da aka nuna duk cewa shugaban ƙasar da alamun ya samu sauƙi, murmurewa ne, kuma kamar shi ma yadda ya saba faɗi cewa duk lokacin da likitocin suka ce wato ya isa haka ya dawo gida, to ranar ne zai kamo hanya. To maganar sauƙi ne ya samu, ina jin maganar dawo wannan shi ne rage.
Wakilinmu na fadar shugaban ƙasa kenan, Hassan Umar Faruk, mai ke ƙarin haske kan maganganun da suke yawo a kafafen yaɗa labarai cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai shigo Najeriya kuma tun daga ranar Larabar ta gabata kawo yau Alhamis ɗin nan, wanda ya ce babu wata waje mai ƙarfi ya tabbatar da hakan. A can jihar Kogi kuwa, majalisar dokokin jihar ce ta zaɓi sabon kakakin majalisar, wanda aka ce tuni tsohon kakakin majalisar ya riga ya aje aikin ranar Larabar da ta gabata. A yanzu haka sun zaɓi sabo ranar Alhamis ɗin nan, kuma za su ci gaba da gudanar da abubuwa yadda ya kamata. Amma lokacin da aka tuɓi kan dalilin da ya sa ya ajiye wannan aiki nashi, waɗansu 'yan majalisar sun ce ba su ce uffan ba, sai dai nan gaba zai fito fili domin ya faɗa wa mutanen jihar Kogin dalilan da ya sa ya ajiye wannan aiki. Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Batun da ya shafi maganar jam'iyyar APC a jihar Kaduna, har yanzu dai ana nan ana sama ana dabo. Wani mamba daga cikin ƙungiyar nan ta Kaduna Restoration Group, Muhammad Lawal Shehu, wanda aka fi sani da Molash, ya ce su har yanzu suna nan akan bakansu Kuma wancan zaɓe da aka ce an yi na delegate ba zaɓe ba ne.
Shi zaɓen delegate, kamar yadda constitution ɗinmu na party ta shimfiɗa, wato tsarin mulki na jam'iyyar APC, ranan akwai abin da ake kira stakeholders forum hakanan, wato masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC. Ranar Juma'a su ainihin national dama za su turo mutum biyar waɗanda za su zo. A tsarin constitution namu ya ba da dama a yi wato consensus, a cimma matsaya. In an kasa cimma matsaya ne za a je zaɓe. Saboda haka kuma zaɓen nan da ake yi ba wai a ɗaki ba ne ko kuma wani yayi a guri, a party secretariat ne, wato ofishin jam'iyya na kowane local government. Ba a ce wai ka zo kai a ƙashin kanka ko kuma wani wanda yake jin yana ba gwamna shawara a harkokin siyasa ko kuma wani wanda yake jin ya isa ya zo ya rubuta delegate ya ce wannan. Ba inda aka ce a haka. Cewa aka yi a je kowane local government a yi wannan zaɓe, kuma akwai wakilan hukumar zaɓe INEC za su zo su sa ido su tabbatar cewa an bi ƙa'idoji. To amma ba haka aka yi ba.
Kayan magana akan cewa zaɓen delegate a ƙaramar hukuma ake yi a ofishin jam'iyya.
A ofishin jam'iyya.
Na kowace
na kowace ƙaramar hukuma.
Yanzu ku dangane da zaɓen delegate da aka yi na nan jihar Kaduna, an zo mazaɓar ku an yi?
Waye muka gani? Ai ba wanda. Ai na gaya maka abin da ya faru, wato shine tun ranar Lahadi ya kamata a ce an aika ma kowanne wanda yake da ruwa da tsaki a zo a haɗu a ga yadda za a yi sulhu. Saboda haka ba a ma aika musu ba. An ce dai an aika musu wata text message, an yi, an ba su, an yi waya, ba a same su ba, an abin sa. Amma duk da haka sun samu labari ta wani majiya, suka zo wurin tun safe, tun ƙarfe, tun da rana suke headquarter na jam'iyyar APC, har da daddare babu wanda suka gani. Sai aka zo sako ya iso su cewa ai ga shugaban jam'iyya, ko in ce wani mai rikon jam'iyyar, mai shugaban jam'iyya, an sa su a wani ɗaki a can gidan gwamnati, an rubuta musu sunayen waɗanda ake son su wannan su zama wannan delegates ɗin, an ba su a hannu. Kaga wannan ya saba ma ka'ida, ya saba ma constitution. Mu mun yi kawo canji ne, muna son a bar irin waɗannan abubuwan da aka ya faru a baya, a koma a yi canji. Canjin nan ba da baki ake yin shi ba, canji ana son a gan shi a zahirce ne. Ba za ka riƙa irarin canji a baki ba, kullum kana faɗan Allah, Annabi, yau a kuma abubuwan da kake ya saba da wannan canjin.
Wane ne shugaban jam'iyya na jihar Kaduna?
Wallahi ni dai akwai wani wanda yake kiran kanshi aka sa jam'iyya, wanda yawancin mu ma ba mu san shi ba yawa, amma dai shi mun yarda cewa shugaban jam'iyya ne, amma daga baya aka kawo shi ta bayan fage, acting chairman ake kiran shi. Saboda haka shine ya je wurin jam'iyya, ya zai a matsayin ya ɗauki mutane da waɗanda yake kirarin wai 'yan bayan shi ne, aka sa sa ɗaki, aka ba su list, wanda kuma ai in consensus ake son a yi, consensus ɗin nan me zai sa ka guji party office wanda shugaban abin nan, inda sauran manya-manyan sanatoci guda biyu, manyan 'yan majalisu guda su ma kusan guda shida suka taru, da kuma 'yan majalisun jiha suka taru, da sauran manya-manya irin su Isa Ashiru, Haruna Kajuru, Ambassador Sula Buba da sauran suka taru suna jira a wannan sulhu? Me zai sa kai ka je gefe ka ce kayan sulhu? A wannan sulhun ƙarya ne. Saboda haka wannan takarda da suka ba da suka kai suka ce wai sun rubuta da ita da takardan tsire, ni a wurina duk ɗaya suke.
Yanzu kana nufin cewa a duk wayannan abubuwan da aka yi, sanatocin jam'iyyar APC ba wanda aka tuntuɓa?
Babu wanda aka tuntuɓa a cikin su.
Amma an ji wani daga cikin mai riko da mai riƙe da mukami a nan jihar Kaduna ya fito yana magana akan cewa sanata ɗaya suka sanya jam'iyyar APC saboda ɗayan an korarre ne.
Ai wanda yake kula da wannan yanki namu na arewa maso yamma ya fito ya karyata wannan magana.
Muhammad Lawal Shehu kenan, memba na ƙungiyar Kaduna Restoration Group, kan batun da ya shafi maganar tarkatarkar jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Hakanan shi ma wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Mejo Yahaya Shinko mai ritaya, ya faɗi irin abubuwan da ya sa suka tafi birnin tarayya Abuja kenan kan irin matsalolin jam'iyyar APC a jihar Kaduna, wanda ya ce akwai buƙatar a tukkar hanci.
Tawaga ce ta wakilai na talakawa kuma ƙarƙashin jagorancin shugabannin jam'iyyar APC a jihar Kaduna, kuma zababbu daga cikinsu sun bi mu mun tafi tare. Daga cikin wannan tawaga, kafin faɗa abin da muka je yi, zan so in faɗo waɗanda suke ciki. Akwai sanatan Kaduna ta Arewa, Sanata Suleiman Usman Hunkuyi, wanda shi ne kamar wanda ya jagoranci tafiya. Akwai sanatan Kaduna ta Tsakiya, Comrade Shehu Sani. Akwai shugaban wanda ke shi a jam'iyyance dama shine kamar chairman na caucus, wato Alhaji.
Tijjani Ramalan, akwai Alhaji Yaro Makama Audu Rigacikun, akwai Ambassador Sulabuba, akwai 'yan majalisu na tarayya da na da da na yanzu da su ma suke ciki, akwai Dr. Hakim Baba Ahmad, sannan da mu 'yan ƙananan su. Kuma abinda muka je a headquarter shine mu gabatar da korafi akan abubuwan da ke faruwa a jihar Kaduna, ta yanda wa'yansu suke nema su mai da jam'iyya kamar abin wasa ko wata ƙungiya, domin an shirya ga yanda za a yi zaɓuɓɓuka don fitar da mutum uku uku wanda za su je tarayya domin gyara ga kundin tsarin jam'iyya da kuma yin wa'yansu abubuwa na jam'iyya. To amma daga ƙarshe kwamitin da aka turo daga tarayya sun zo, an shige da su gidan gwamnati, an ba su takarda sun rubuta sunayen da suke so a matsayin su ne waɗanda ake so a amfani da su a wancan taro da za a je. Kuma an yi su dawo inda aka tsara a yi komai ba su yi ba. Mun je gidan cibiyar 'yan jaridu ta jihar Kaduna da niyan mu yi taro na manema labarai don jama'a su san kukanmu da kukan talakawa, amma aka turo wa'yansu ɗauke da makamai suka shigo wannan wuri suka fasa wannan taro. Abin mamaki a nan shine taro ne fa aka je ba na siyasa ba, ba zaɓe muka je a wurin ba, balle wasu su ce a je a fasa wannan zaɓe. Ƙarshe har sai da aka ji mu 'yan jarida rauni. To shine muka ga ya kamata mu tattaro wayannan bayanai mu je gaba ɗaya mu kai wa uwar jam'iyya, in ya so a ƙarshe muna saurare a yau jama'a adalci. Mun je da takardu guda biyu. Takarda guda ɗaya mun tura ta ne ga shugaban jam'iyya a matsayin shi na uba, kuma kwamitin aikace-aikace na jam'iyya shine shugaba, su tsaya su duba su gaggafa abin da yake faruwa sabanin ainihin jadawalin da suka ba da na yadda za a gudanar da abubuwan nan, ga abin da ya faru a Kaduna. Takarda ta biyu takarda ce wadda muka rubuta zuwa ga kwamitin da shine mai sauraron ƙararraki sakamakon wayannan zaɓuɓɓuka, domin a nan Kaduna mun nemi inda suke zaune ba mu iya gane wurin ba, suna taimana yawo da hankali. Na yi ƙoƙari in samu shin ina shi ciyaman na wannan kwamiti wanda zai karɓi korafe-korafe yake. Da kyan na samu lamban sa, na kira shi ina yake, ce mai yana Bafra Hotel. Na ce mai to ga nan zuwa, muna da korafi da za mu baku saboda ya kasance kun dubi abin da aka yi mana na rashin adalci. Ya ce min to da suna da niyan za su fita, amma dai sai na ce mai zan iya zuwa dan ina kusa da wurin. Cikin minti 7 daga gama maganar mu, ko da na je wurin ya kashe wayarsa. Na tsaya a reception ɗin nan ina tunanin dai ko ba komai bai riga ya fita ba. Kwatsan na ga ta hanyar da mukaddashin sakataren jam'iyya na jiha yake ya fito, ma'ana kenan dai suna da cikin wannan gida. Na yi jira, na aika mai sako a rubuce da cewa har yanzu ina jira, bai ansa ba har zuwa yanzu da nake wannan magana. Kaga tabbacin cewa kenan ba su shirya gaskiya ba, za su je su gabatarwa da ofishin jam'iyya na ƙasa baki ɗaya da sakamako na bogi. To amma da muka gode wa Allah, mun riga mun gabatar da duk wayannan takardu da korafe korafe a can. Kuma a gaskiya fi sabilillahi shugabannin jam'iyya, musamman shi shugaban jam'iyya na ƙasa, ya karɓi wannan korafi namu da zaman cewa za su zauna su duba, dan su ma an ci musu fuska, domin su suka ba da wannan jadawali kuma sun so a biyayya a kansa, shi yasa aka turo da kwamiti daga Abuja. Babu dalilin da zai sa a ce wani ya zo ya sauya yayi abin da ya ga dama. Wa'annan su ne a taƙaice irin abubuwan da muka je muka yi a Abuja.
To yanzu zaɓen delegate nan da aka yi, za a sake ne ko dai za a dakatar da wanda aka yi ne, ko dai a'a sun amince da wanda aka yi?
A'a, ai a sadda ma muka je, abin da shugaban jam'iyya na ƙasa ke gaya mana shine sakamakon da suka samu, sun samu na jiha ɗaya ne kawai, wato jihar Bayelsa. Ba su riga sun samu sakamako daga kowace jiha ba. Kaga kenan hadda na Kaduna ba a riga an kai musu ba, kuma ba zai yiwu a ce a amfani da wannan sakamako a tsari na tafiyan demokradiyya ba.
Mejo Yahaya Shinko mai ritaya kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke faɗin albarkacin bakinsa kan siyasar jihar. Sai wasiƙun masu kallo tare da masu saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Ibrahim Ilyas Rigasa, ya ce salam turbar demokuraɗiyya, muna muku fatan alheri kuma jama'a suna jin daɗin shirye-shiryenku, musamman ma shirin turbar demokuraɗiyya. Sako daga Ibrahim Ilyas Rigasa, jihar Kaduna. Ibrahim Ilyas Rigasa, muna godiya, Allah ba zumunci. Aliyu Umar Ali Zaki shi ma cewa yayi salam Liberty TV, a gaskiya muna jin daɗin wannan shirye-shirye da kuke yi. Haruna Masa'udu garin Malam shi ma ya biyo sahun masu jinjina ne. Ya ce salam Liberty TV, ina muku fatan alheri da irin shirye-shiryen da kuke yi. Allah taimake ku, amin. Sako daga Haruna Masa'udu garin Malam, Kano State. Dan mutanen Kanawa, ka ci gaba da aiko da sakonninka a wannan shafi namu. Muna godiya. Dadis S Matawalle shi ma cewa ya salam, to Allah ya zaba mana mafi alkhairi. Dan mutan Matawalle sai mu ce ma amin. Umar Faruk Shehu AAZ shi kuma cewa ya salam turbar demokradiyya Liberty TV, ina miƙa gaisuwan barka da dawa ga shugaba Baba Buhari. Allah ya ƙara lafiya ya kuma ƙara ɗaukaka shi akan makiya. Allah kuma ya ƙara wa Najeriya tattalin arziki. Sako daga Umar Shehu AAZ, birnin Kebbi. Malam Umaru, shugaban ƙasa, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Allah kuma ya ji addu'an 'yan Najeriya. Muhammad Bashir Mada shi ma ya bi sahun masu jinjina wa Liberty ne, inda yake cewa salam Liberty TV, Ina muku fatan alheri, kuma shirye-shiryenku na ƙayatar da ni. Ina roƙon Allah ya baiwa Baba Buhari lafiya. Dan mutanen Mada, sai mu ce amin, Allah ji addu'anmu. Sama'ila Sani Yalo cewa yayi, salam ma'aikatan tashar Liberty TV, ina muku fatan alheri. Sai Sama'ila Sani Yalo sai ajiyan zuciya ya ce, ina shugabanninmu suke? Ku fatuna cikin huɗu an yi biyu da rabi, kuma katin zaɓenmu yana nan mun adana, ba mu kai shi ko ina ba. Sako daga Ismaila Sani Yalo, Jibiya, Katsina. Madakin tsafta Kauru cewa muna godiya da yadda kuke gabatar da shirye-shiryenku da kishin ƙasa don ci gaban al'umma. Allah ya saka muku da alkhairi. Amin. Madaki, muna godiya da wannan addu'a. Nuruddin Suleiman shi ma cewa, salam, Nura Suleiman daga Abuja Dutse. Ina muku fatan alheri, ina mai roƙon jama'an Najeriya da su kwantar da hankalinsu da su yi zaɓen shekara ta 2019 cikin kwanciyar hankali domin kowa ya zaɓi ra'ayinsa. Hakan ina ganin zai zama mana maslaha ga kowa. Alhaji Nuruddin, Allah kai mu shekara ta 2019. Nasiru Isa shi ma cewa yayi, salam, ai sunana ma kenan PDP. Siyasa ana yin ta ne don a samu sauƙi a rayuwa. APC ba ta da alaman kawo talaka sauƙi a rayuwarsu. Shekara 2 da kusan rabi shiru kake ji kamar an aiki bawa garinsu. Sai ya ƙara da ajiyan zuciya ya ce, ai dan ba ƙara. Ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a kyautata rubutu, banda barin zance. A aiko da sakonnin da za mu karanta, ba saƙon su dinga karanta mu ba. A aiko da saƙonni da suna da cikakken adireshi daga inda kake turo sakonka. Muna alfahari da irin sakonnin da kuke aikowa a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Mun gode.
Wasiƙun masu kallo tare da masu saurare kenan da Babangida Bangis aga yi gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, jamuje.
Malam Tinau ya ce da aiki da aika-aika wanne ne babba? Malam Tinau ya ce tsakani da Allah, yanzu dai jihar Dodani an shiga yanayi wani iri, domin hagun ko dama ba a tafiya, al'amura sun ruɗe sun caɓe, kuma an hana ai sharan nan, kuma tsaftar ba ta da amfaninta. Al'amura suna tafiya a dunkule ne, komai a karkace yake. A gaskiya, in ji Malam Tinau, in har ana ko ƙaunanta, in an ce i to kada a yi a'a, in ko aka ce a'a da fari to i ba ta da amfaninta. Kuma a sani fa gaskiya ƙwara ɗaya ce, don haka ba ta buƙatan a yi mata kwaskwarima, don ba ta tunanin wani ya ce yana ƙaunanta alhalin baya ƙaunanta. Al'amarin nan dattijo dai muna ƙaunan shi, muna mashi addu'a Allah ya mashi albarka, ya dawo da shi ya zauna ya aiki, kuma ya dawo lafiya, don yana ƙaunar mu kuma yana son a ci gaba, yana da buƙatar ƙasar shi ta albarka. Amma ku sani Malam Tinau yana da tambaya, ya ce da aiki da aika-aika, barna da runtu da rudu da rudani da ƙiyayya duk abu guda ne, amma a cikinsu wanne ne mai albarkan? In kuna da amsa to ku bashi. Yana ganin a gyara, in ba haka ba to za a riƙe ɓannan can. In ko aka riƙe ɓanna to fa lallai mashaya sun ci nasara, suke da galaba. Allah ya kiyaye. Kuma a kawar da mugun tunanin nan, yafiya ita ce babban al'amari. Wanda bai yafe ba to shikenan, ga fili ga doki, shi ma yana da buƙata don yana ɓannansa, ko da ba yawa ko da kaɗan ne, yana tunanin Allah ya yafe mashi.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin shirin Turbar Demokradiyya ta hanyar turo saƙonninku, musamman dai a siyasance, a garuruwanku, jihohinku, ƙananan hukumominku da ma ƙasashenku, domin mu karanta a wannan shiri namu na Turbar Demokradiyya. Za ku iya aiko waɗannan saƙonnin ne a shafinmu na Facebook, Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu da suka gabata na Turbar Demokradiyya da ma waɗansu shirye-shirye na Liberty TV a YouTube. Kasance tare da mu. Da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah kai mu.